Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A safiyar yau ne jami'an tsaron ƙasar Misra suka kama babban malami a Sheikh Dr. Mustapha Al-Adawi sakamakon fatawar da ya bada na wajabcin daina siyan dukkan abin da ya zo daga ƙasar Faransa. Ƙasar Misra ƙasa ce ta Musulunci wacce take da tsohon tarihi tun daga zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam har ya zuwa wannan lokacin. Wannan ƙasa ta Misra ƙasa ce da aka samu manya-manyan salihan bayi sun rayu a cikinta daga cikin sahabbai da tabi'ai. Daula ce mai girma daga cikin daulolin Musulunci kafin Yahudawa su ci nasara akan al'ummar Musulmai. Shi yasa zaka ji da yawa gaggan malaman addini zaka ji asalinsu 'yan Misra ne, irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, waɗanda ma suka rayu aka haife su ba a Misra ba, kamar irin su Imamu Shafi'i wanda an haife shi ne a Makka, amma daga bisani ya koma Misra ya rayu a can, a can ma ya rasu. Lamarin addinin Musulunci ya yi rauni, ya durƙushe a ƙasar Misra bayan da maƙiya addinin Allah daga Turawan Yamma da Faransawa suka yi babakere a cikin wannan ƙasa, a inda suke sanya mugayen aƙidu da mugayen ɗabi'u da al'adu na Turawan Yamma a cikin 'yan wannan ƙasa. An waye gari a yau mutanen Misra za ka samu mutum ko da yana da karatun addini, amma za ka same shi gafalalle ne. A can ne za ka ga mutum yana da ilimi amma kuma yana shan sigari. A can ne za ka ga abubuwa manya-manya waɗanda sun ci karo da al'adar musulmai baki ɗaya, amma kuma sun zama abin burga da ƙyali ga 'yan ƙasar. Wannan tasiri na Turawan Yamma da maƙiya addinin Musulunci a Misra shi ne ya sa malamai masu lafiyayyar aƙida masu kira zuwa ga gaskiya suke shan baƙar wahala a ƙasar. Daga cikinsu akwai waɗanda aka ɗaure suka mutu a cikin firsina kamar su Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya masa rahama. Shi ma yana cikin malaman da ƙasar Misra ta zalunta, aka ɗaure shi har sai da ya mutu a cikin ƙal'a. Daga cikinsu akwai waɗanda aka kashe su har lahira. Wannan babban malami a Sheikh Mustapha Al-Adawi ɗaya ne daga cikin malamai na wannan zamanin wanda suka shahara wajen wallafa littattafai da karantar da ɗalibai da kira zuwa ga aƙida lafiyayya ta addinin Musulunci da ƙoƙarin wayarwa da mutane kai akan abin da yake ya shafi al'amuran su na rayuwar duniya. Bayan da la'antacciyar ƙasa, ƙasar Faransa, ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani, manyan ƙasashen musulmai da dukkan musulmai baki ɗaya sun tafi akan haramcin siye da siyarwa da ƙasar Faransa, wanda hakan ya jefa tattalin arzikin ƙasar Faransa a cikin halin kaico. Domin a halin yanzu Faransa ruwa ne ya ci ta, ko bakin takobi aka miƙa za ta amsa. Hakan ce ta sa Faransa take ƙoƙarin ta siye wasu manya-manya daga cikin shugabannin ƙasashen Larabawa, musamman masu raunin imani daga cikinsu. Hakan ce ta faru a ƙasar Misra. Yayin da wannan babban malami a Sheikh Mustapha Al-Adawi ya tashi yana ba da fatawa akan wajabcin ƙauracewa dukkan abin da ya zo daga ƙasar Faransa domin kare haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, sai hakan ya fusatar da hukuma, wanda a safiyar yau ne aka kama wannan bawan Allah a gidansa. A matsayinmu na musulmai masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, yana da kyau mu saurari wannan huɗuba da wannan malami yayi, wanda a ta dalilinta ne azzalumai suka kama shi, domin mu ƙara yaƙini akan addininmu. Mu san cewa duk wanda zai tsaya ya ba wa addinin manzon Allah kariya, to fa dole sai ya yi haƙuri, domin zai ta haɗuwa da haushi da cizo da yagushi da kawo farmaki na karnukan maƙiya addinin Allah. Bari mu kawo muku fassarar fatawar wannan malami kai tsaye domin mu amfana baki ɗaya. Yake cewa hukuncin yanke alaƙa da ƙasar Faransa. Ina kira da a yanke alaƙa da ƙasar Faransa. Wajibi ne a daina siyan dukkan abin da ƙasar Faransa ta sana'anta sakamakon cin mutuncin fiyayyen halitta da 'yan Faransa suka yi. Sun yi ɓatanci da munantawa ga fiyayyen halitta masoyinmu shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, sannan suka halattawa kansu haka da su da shugabansu. Don haka ina kira da a yanke alaƙa da ƙasar Faransa, a yanke alaƙa da dukkan abin da ƙasar Faransa ta ƙera. Muna da dalilai akan haramcin hakan.
Duk da yake asali ciniki ya halatta a yi ciniki tsakanin musulmai da kafirai, sai dai idan siyan kayayyakinsu zai ƙara musu ƙarfi su cutar da musulunci, to wajibi ne a nisanci kayayyakinsu. Amma dalilinmu a kan cewa a yanke alaƙa da ƙasar Faransa, muna da dalili a cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa Samiri, inna laka an taqula fil hayati la misas. Abinda wannan aya take nufi, Annabi Musa ya hana Samiri ya kusanci mutane, ya hana mutane su kusance shi. Ba za a siya daga gare shi ba, ba za a siyan masa ba, ba za a aura daga gare ba, kuma ba za a auren masa ba. Duk wata sila da take tsakanin mutane da shi an yanke. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilanmu a cikin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Haka ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an daina yi wa wasu mutane guda uku magana yayin da suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka daina yi musu magana, ba za a siya daga gare su ba, haka ba za a siyar musu ba. Hatta matayensu sai da aka yi umarni da su nisance su, saboda sun saɓawa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su gushe ba a cikin wannan hali har zuwa lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi cewa an karɓi tubansu. To yaya kuma lamarin kafiri in an wa musulmi ma haka yayin da ya saba manzon Allah, yaya kuma kafirai waɗanda suka yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a nisance su ba? Haka yana ɗaya daga cikin dalilanmu akan wajabcin ƙauracewa kayayyakin kafirai idan hakan zai kai ga raunana su domin a karya ƙashin bayansu. Ƙissar Sumamatu Ibnu Asali, yayin da wannan bawan Allah ya musulunta, kasancewarsa babban ɗan kasuwa, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, wallahi wata alkama ba za ta ƙara kaiwa ga mushrikan Makka ba har sai da izininka, sai in kai ka ba da izini. Dama su kansu mushrikan sun wa manzon Allah irin wannan, sun wa musulmai irin wannan muƙaɓa ɗin. Kamar yadda aka sanya wa al'ummar musulmai takunkumi a cikin sha'abu na Abi Talib, aka daina siya daga gare su, aka daina siyan musu. Haka na san ba zai ɓoyi a gare ku ba abinda munafukai suka faɗi suke gaya wa ‘'yan uwansu, wala tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, kar ku ciyar da abinci ga waɗanda suke wajen manzon Allah har sai sun watse. Wannan sanannen abu ne da aka san kafirai da munafukai sun cutar da musulmai da shi. Don haka wajibi ne mu ƙauracewa siyi da siyarwa da dukkan kafirai waɗanda suke cutar da addinin musulunci. Na'am, siyi da siyarwa tare da kafirai ya halatta, amma kafiran da suka yi ɓatanci suka aibanta shugabanmu masoyinmu Muhammadu ɗan Abdullahi, amincin Allah da mafificin yabansa su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Babu shakka wajibi ne mu ƙaurace musu, dole ne mu nisanci kayayyakinsu domin mu azabtar da su sakamakon mugun abin da suka aikata mana. Sannan akwai wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma wacce ba za ta ɓoyu ba ga dukkan mai hankali. Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗi yana cewa, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Idan kaga mutanen da suke kutsawa suna izgilanci game da ayoyinmu, to ka kauda musu da kai, kar ka biye musu har sai sun shiga wani zancen da ba shi ba. Sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, fa imma yunsiyannaka shaytanu, idan shaiɗan ya mantar da kai, fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin, kada ka zauna tare da mutane azzalimai bayan katina. Wannan aya dalili ce akan wajabcin ƙauracewa masu izgilanci ga addinin Allah da manzansa. Don haka ina kira da a ƙauracewa ƙasar Faransa, a ƙauracewa kayayyakinta waɗanda suka yi ɓatanci ga shugabanmu masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Ba wai ina kiran ɗaiɗaikun mutane ne kaɗai da su ƙauracewa Faransa ba. Wannan ya haɗa har da shugabanni, wajibi ne su ma su ƙauracewa alaƙa da ƙasar Faransa. Wannan kenan, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Waɗannan su ne bayanai masu tsada waɗanda aka rubuta su da tawadar zinare wanda Sheikh Mustapha Al-Adawi ya yi a ƙasar Misira, wanda ta dalilin haka a safiyar yau aka turo jami'an tsaro suka yi awon gaba da shi. Babu shakka wannan babban abin kunya ne shugaban ƙasar Misira ya aikata. Na yi imani cewa wannan bawan Allah ba a kama shi don wani abu ba sai don soyayyarsa ga Allah da manzansa.
Maƙiya addinin Allah haka suke ta bin ire-irensa a kowane zamani, ko dai su kashe ko su ɗaure, musamman a ƙasar Misira. Wannan ba baƙon abu ba ne. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, babu shakka kun ba da rawar gani. Haka shugabanninmu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran shugabanni sun taimaka wajen yin shiru, suka ƙyale malamai suna faɗin albarkacin bakinsu. Dama ba ka gane amfanin naka sai ranar da maƙiyinka ya munanta maka. To a nan mun gane amfanin namu shugabannin, aƙalla dai sun ba mu 'yancin mu faɗi abin da muka ga dama domin kare addininmu. Muna roƙon Allah ya ƙarawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daraja. Duk mutumin da yake murna da ɓatancin da aka yi wa manzon Allah ko kuma yake kai farmaki ga masu kare manzon Allah, muna roƙon Allah ka taƙaita lumfashinsa a ban ƙasa. Wa sallallahu wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.